Albarka Alƙur'ani tana cikin haruffan, tana cikin ma'anar, tana cikin kowace kwana ta Alƙur'ani. Dubi kunama ce ta harbi Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana sallah. Al-Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisi da isnadi hasan. Annabi yana idar da sallah sai ya ce Allah ya la'anci kunama, bata bar mai sallah ba, bata bar mara sallah ba. Sai sa aka kawo mishi gishiri, sai ya ɗiba, sai ya zuba a cikin ruwa, sai ya dinga dangwala hannun shi a cikin ruwan nan, ruwan gishiri, yana shafawa a daidai idda kunamar ta harbe shi, yana karanta qul huwallahu da falaki da nasi. Yana gama karanta kowace guda ɗaya so uku, shikenan sai ya zama zafin harbin kunaman ya kau. Ka gaya mun wacce magana ce za ka karanta ta kana haka ka ji raɗaɗin ya kau in ba Alƙur'ani ba? Mahaukaci ne ya haukace yana dukan dangin shi, suka kama suka ɗaure a ƙarfe. Suka ga wani musulmi ne bai daɗe da musulunta ba, suka roƙe shi ya zo ya karanta musu wani abu na Alƙur'ani ga mahaukacin nan. Fatiha ya karanta ƙafa uku da safe da yamma, da safe da yamma, har kwana 3, wannan mutumin ya watsake. Haka Abu Sa'id al-Khudri, dagacin ƙauye ne shi ma, kunama ta harbe shi, Abu Sa'idin ya je karanta mai suratul Fatiha sai ta warke. Wannan albarka ce ko ba albarka ba? Albarka ce. Duk yadda kake da wani yaro yanzu tsakar dare sai ka ga yaro ya razana ya tsandare da kuka, to fa mishi qul huwallahu da falaki da nasi, sai ka ga ko menene ya kau. Albarka ce ta Alqur'ani jama'a. Duk abin da ya dame ka a duniyan nan ka karanta Alqur'ani, kana karanta shi sai ka ji wannan damuwa ta kau. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Yanzu jama'a irin wannan littafi mai albarka ya kamata a yi wasa da shi? Bai kamata ba. Ni ina ganin cewa babu shakka muna ganin mun yi ilimi, mun yi wayewar kai, mun goge, sai dai ina tsoron wayewar kar ta zama irin ta bature. Ba dan komi ba, domin iyayenmu da muke ganin cewa ba su yi zurfin ilimi ba su wayewar kai ba, sun baiwa Alkur'ani muhimmanci a rayuwarsu fiye da komai. Suna ƙaunarka, suna son ka, sai su ɗauke ka sai su tura ka gabas, ƙasar Damaturu ko Fatas kuma ko Maiduguri ko ina ne, ka je dan me? Dan Alkur'ani. Yanzu ga makarantun tahfizul Qur'an muna da su jama'a. Wata ɗabi'a da na ga mutanen Makka su ne tana bani sha'awa. Ba a ɗaukan yaro makarantar firamare sai ya kai kamar shekara 6 zuwa 7. To sai suka ɗauko wata ɗabi'a, ƙananan 'ya'ya sai aka yi musu makarantu na tahfizul Qur'an. Sai ka ga yaran nan suna tafiya tahfizul Qur'an a cikin waɗannan shekaru guda 6 da yaro zai a rayuwar shi, sai ga ya haddace mafi yawa na daga Alqur'ani. Me yasa yanzu ba za mu zo da wani tsari ba jama'a, wanda za mu ba da muhimmanci game da karatun Alkur'ani? Kun ga tsarin nan da ustazai suka bullo da shi a cikin anguwanni, tsari ne mai albarka, shine karantar da yara Alkur'ani daga sallar asuba zuwa ƙarfe 6:30 na safe. Yaro ai mai wankan makaranta tun dare ya kwanta, ana sallah asuba sai a tura shi masallaci mafi kusa ko zaure mafi kusa na anguwarsu, sai a je a karantar da shi koda ayoyi 3 ne na Alkur'ani. Karfe 6:30 zuwa ƙarfe 7 sai marmaza ya zo ya sa uniform ɗin shi, ya ɗauki jakashi sai ya tafi makarantar boko. Ka gaya mini, za a karantar da shi arithmetic da primary science da health science da wane ne wane ne, amma kwakwalwar shi ta tashi cikin sanyi da daɗi. Me aka fara karantar da shi? Alƙur'ani, littafin da Allah ya ce wa hadha zikrun mubarakun anzalnahu. Yaya bokon shi ba zai albarka ba? Yaya rayuwar shi ba za ta yi albarka ba? Amma in ya zama mutane wai saboda sun yi boko sun ci albashin bature sun ji daɗi, idan su ya rufe, suna ganin babu wata rayuwa mai daɗi in ba karatun bokon nan ba. Don haka duk abin da ya shafi karatun addinin musulunci jama'a an wulaƙanta shi. Yaro yana da hazaƙa. An buɗe makaranta hadda Alƙur'ani, na ce uwar shiga makaranta hadda Alƙur'ani an buɗe, ₦5,000 ake biya a cikin wata 3. Sai ta ce a 5,000, a 5,000 ya yi tsada, abin da ga wani buzu can yana gadi a ƙofar gidan can zan kai yaron yana abin nan. Na ce a lallai sai haka muka yi jayayya da mata a Abuja ne fa. A Abuja ₦5,000 ta yi tsada ne? A wannan lokacin wajen ₦68,000 take biya wa yaron kuɗin makarantar boko.
Amma ba za ta biya ₦5,000 ba, ya yi tsada, dan akwai wani buzu mai gadi a can za ta kai wa yaran a rinka abin nan ɗin shi. Ta daure fa, bayan an yi jayayya ta daure aka saka yaron nan. Bayan ɗan lokaci kuma sai gashi tana cewa wallahi karatun da yaron nan yake ko za a yanka ta ba za ta iya ba. Yana daga cikin dalilan da malamai suka faɗi da Yahudawa suka so su kashe karatun Alkur'ani da karatun addinin Musulunci, sai zama duk wanda ya karatun addinin Musulunci sai a wance kalar da shi, a wulaƙanta shi, babu wanda yake sha'awar shi a zamantakewar jama'a. Wanda duk ya karatun Yahudawa sai a mutunta shi, a girmama shi, sai kaga kowa ya tare zuwa ga can. Ina fatar an gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Amma ku je ku ga yadda aka girmama makarantar Alkur'ani a ƙasar Makka ko Madina. Ku ga yadda mutum yake ƙoƙari, yake ƙwazo ya haddace Alƙur'ani ya iya, saboda yana da wata daraja ta musamman. Shi makarancin Alƙur'ani ne, shi mahaddacin Alƙur'ani ne. Ko da gwamnatocinmu sun wulaƙanta wannan tsarin, ya kamata mu musulmi ahli sunna mu dawo da tsarin mutunta Alƙur'ani, mu dawo da tsarin mutunta masu karatun Alƙur'ani. Domin a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yake khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wanda ya fi alheri shine wanda ya koya yake koyar da Alqur'ani. Allah ya taimake mu. Shi kanshi Alqur'ani yana da albarka a zatin kanshi. Ina ma'ana haka? Akwai albarka a cikin haruffan, a cikin kalmomin, a cikin rubutun, a cikin karatun, a cikin imani da shi. Don haka yana da albarka shi da kanshi. Wa mubarakun ala ghairihi, kuma yana haifar da albarka ga wani shi. Ka karanta Alqur'ani kaga in baka samu albarka ba. Mubarakun fi hukumihi, sannan hukuncin Alqur'ani akwai albarka. Fi hikamihi, ko akwai albarka a cikin hikimomin Alqur'ani, wa ahkamihi, da kuma hukunce hukuncen shi. Wa fi jami'i maqasidihi, sannan kuma akwai albarka a cikin dukkan manufofi na Alqur'ani mai girma, wa ahdafihi, da kuma ainihin abubuwan da Alqur'ani yake so ya nuna wa mutane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Wannan siffa ta albarka kenan, wadda wannan siffar jama'a tana daga cikin siffar da kafirai da musulmi ke cin moriyarta a yau a duniya. Domin wannan albarkar da Allah madaukakin sarki yake magana, yanzu albarkacin Alqur'ani ne duniyar take wanzuwa. Lokaci na zuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake za a yi wa Alqur'ani dare ɗaya, a waye gari duk inda yake a rubuce an share shi, takardar ta koma kamar riga mai zane ce ta koɗe. Sannan duk inda wani kwafi na Alkur'ani yake, Allah zai ɗauki abin shi ya koma inda ya fito. Daga ina ya fito? Daga Lauhul Mahfuz. Ƙarshen duniya Allah zai ɗauki Alkur'ani gaba ɗaya ya koma da shi can. Daga wannan lokacin duniya ba za ta sake rayuwa ba. Ashe yanzu duniyan nan albarkacin me ake ci? Albarkacin Alkur'ani. Lallai Alkur'ani littafi ne mai albarka. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am.